Taimaki woman leader, woman leader, kina cikin alkhairi dumu dumu. Jama'a, a matar shugaban kasa, wato mahaifiyarmu, uwarmu gaba ɗaya, uwar 'yan Najeriya, ta rabon motoci wa woman leader. So amma sai dai abin ya jawo cece kuce. Woman leader ana ta basu motoci, amma a gefe guda wasu suna cewa wannan abu da ake bai dace ba, bai kamata a ce a daidai wannan lokacin da ake sace-sace ba, wanda iyayen wasu suna can ana fyaɗe da su, 'ya'yan wasu suna can ana fyaɗe da su. A matsayin ki na uwa ta Najeriya gaba ɗaya, mamanmu, ya kamata a ce kin mai da hankali a ɓangaren can ne. Sai dai aka ga kuma kin mai da hankali. Amma a gefe guda wasu suna cewa to ai wannan ba wani abu ne, ana ai normal ne, ai ya kamata 'yan jam'iyya da suka yi wahala a gansu su ma su ji su sha roman demokaradiyya domin su ji dumus yawa. So jama'a, bari ku ji dai daga bakin ta bayanin da take.
From the woman leader for Abia State, APC woman leader, APC woman leader for Anambra State, APC woman leader for Bauchi State, APC leader for Osun State, APC leader for Oyo State. Your vehicles will be ready before the end of the week. So I urge all our governors, I urge all our governors, This is how we want our women to be treated.
Can you imagine?
The vehicles are your personal vehicles.
Can you imagine?
You are not giving it to the party.
Can you imagine?
Can you hold on, please? You register the vehicles in your name.
Kun dai ji bayani daga bakin mamanmu. So za ka iya faɗar ra'ayinka a ƙasan comment. Yawa, zaɓe dai yana zuwa. Ni abin da nake son gaya mutane shine ka tabbatar da ka mallaki katin zaɓenka. Duk yanda za ka mallaki katin zaɓenka. Sannan a ƙarshe ina so in tallata muku wannan abu da za ka samu jari. Na san mutane dama yanzu suna cikin wani hali, ba kuɗi da sauransu. To ga dama ta zo da za ka samu jarin ₦800,000 har zuwa ₦3 miliyan har zuwa ₦4 miliyan kyauta. In dai kana da waya a naka, da wayarka, yadda zaka samu kuɗi da wayarka. So abin da zaka yi shine, na farko, wannan project ne ya zo daga South Korea. Kamar yadda kaga WhatsApp, shi ma haka yake, amma shi WhatsApp kaga ba a samun ko sisi. To amma shi wannan WhatsApp, wasu kamar WhatsApp ke ana yin chatting, sannan kuma ana tara coins. Wannan bishiyar da ka gani ita kawai ake buƙata ka latsa so ɗaya. In ka danna ta zai nuna maka berry, sai ka ƙara danna ta. To idan ka danna shikenan, ba za ka ƙara danna ba sai kuma gobe kamar yanzu. Ka gani? So shi coins ne ake tarawa. Idan ka tara coins ɗin, zan nuna maka yadda zaka mai da coins ɗinka ya dawo zuwa dala, daga dala kuma nuna maka ya dawo zuwa naira. Amma ka bi ni a cikin wannan bidiyon. Farko abin da ake buƙata kai shine ka tafi cikin Play Store ka rubuta wannan sunan project ɗin kenan, Berry Chat, Berry Chat Network. To ka rubuta Berry yadda gan shi a rubuce. Bayan ka rubuta Berry, ka yi download ɗin shi a cikin Play Store inda ake download ɗin application. So zai nuna maka wani rubuce rubuce, gashi na a nan a rubuta OK. So a screenshot na ɗaya kenan ko a rubuta OK, to ka danna OK. Screenshot na biyu, allowed zaka danna. Screenshot na uku, continue with Google. Screenshot na huɗu, ka sa email ɗinka. Screenshot na biyar, agree zaka danna. Screenshot na shida, ka rubuta sunanka da ke jikin ID card ɗinka, saboda akwai KYC, kar ka manta. Screenshot na bakwai, ka sa username, ma'ana sunan banza. Sunan banza kamar sunanka Jamilu, ila na ce maka Jboy, sai ka sa Jboy 1 ko 2 ko 3 ko 7 kuma dai mene suna dai haɗe da number, sunan da wani bai taɓa sawa ba. Idan wani ya sa wannan sunan, ko ka sa ba zai ba, sai ka canza suna. Sai screenshot na takwas, a sama ka danna all agree, a ƙasa ka danna agree. Sai screenshot na 10, eh, na tara, za a tambaye ka waye ya gayyace ka. To ni ne na gayyace ka ko ni ne na gayyace ki, ki sa suna na ga yadda take gan shi a rubuce, Cizo 12. C ɗin farko big letter, Cizo 12, Cizo 12 shine zaka sa. So in kai wannan shikenan ka gama. So amma ana so kullum kullum zaka je ka danna wannan bishiyan. Kullum kullum ka danna wannan bishiyan. Shine kawai aikin ka. A ƙasa nan waɗanda aka rubuta road, ka gani? So idan ka danna gun akwai takalmi, gani gashi nan step. In kana kitchen kana aiki ko kana tafiya ka shiga wannan, zai tara maka lambobi. Daga 1000 za a baka dama kalla ad, a baka coins. In ya kai 2000 ma za a baka dama kalla. Sai a can sama wajen open cookies ɗin nan. So za ka danna ka buɗe, za a ce in ka danna open, so za su ce ka danna. Za ka yi lucky box ne, za ka iya samun berry coins, za ka iya samun C coin. Kun gane? So a zuwa Disamba wannan shekarar muke ciki za a yi launching. Zan nuna maka yadda za ka cire kuɗinka da komi da komi. Wannan shine a taƙaice. Sai kuma wannan box ɗin, kun gan shi na wannan box ɗin, lucky box, shi ma ana samun berry. In ka danna shi za su ce ka kalli talla, za a baka coins. Sannan wadan shi ma wadan times 10 ɗin shi ma ana danna shi. In ka danna shi shi ma za ka samu berry. So ta nan ne za ka tara shi da yawa ko kuma ka gayyaci mutane. Shi ne kawai abin da za ka yi. So insha Allahu ku yi share na wannan bidiyon, zan nuna muku yadda zaka. Kuma wannan magana kaka ɗauka kawai na kawo molan kai ne. A'a, wannan project ɗin ya fito daga South Korea ne, da gaske ne. Muddin ka san cewa kana buƙatar jari, da gaske nake. Da waya ka zaka samu kuɗi ba tare da ka sa ko sisi ba, kuma kan wani ya yaudare ka wata rana ya kawo ma wani abu ya ce Ga wani abu ana sa ₦200,000 ko 100,000 ko miliyan 1 za ka samu kuɗi. Kar kai wannan abun, za a gudu da kuɗinka. Sannan ina son jawo hankalin mutane, duk wanda ka gan shi ya zo ya ce ma ni ne shi, yana zai ma visa zuwa Saudiya ko ina ne, ba ni ba ne ba, ba ruwana. Ban da alaka da wani zuwa Saudiya, wani Dubai, wani Qatar, ban da alaka, bana wannan harka. Ba abin da nake saidawa. Kan wani ya ce ka bashi kuɗi ko yana saida wani abu, kaga wani ya buɗe da page da sunana ko hoto na ko bidiyo na ya sa AI ya juya. In ka ba da kuɗin ka, ba ruwana. Sai kuma akan masu mining na Interlink. Interlink sun ba kowa dama ya je KYC. Ka je ka yi KYC, domin idan baka KYC ba, babu dama yadda zaka saida coins ɗinka. Ka tafi YouTube ka rubuta yadda ake KYC na Interlink. Za ga bidiyo da yawa, sai ka kalla, sai kai. Ai duka ɗinka kawai zaka sa. Sai an jima da ma ku share na wannan bidiyon. Na gode.